Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu za mu kawo muku wato asalin karatun guda biyu kenan, na wancan sati da wannan satin da muka yanzu. Kenan idan ɗan uwa ya lura da haruffa na farko, ga su can, su ne muka yi satin da ya gabata: alfun, ba'un, ta'un, sa'un har zuwa ya'un, ga zuwa ya'un ga ta nan. Ga kuma wanda muka yi su a yanzu masu haruffa saman su, wanda suke sun bambanta da na farko. Idan kuka lura, haruffan iri ɗaya ne, sai dai saman su na sama ba su da komai sama gare su, su kaɗai suke haruffan. Na ƙasa kuma an musu wani tsayi sama ga kansu, kenan an musu ɗan layi layi. Wannan shi ake kira fatha. Ga karatun da muka yi, gashi da ya gabata na fatha, yadda ake gayanta, yadda muka kawo shi a waƙe, cewa za ka iya yin shi a waƙe saboda ya zo maka da sauƙi ka hardace shi. To za mu kawo muku su guda biyun da ɗan maimaici a kai, saboda tana wa wani bai ji wancan karatun bai ji shi a yanzu. Ga karatun kamar yadda za mu kawo shi, wato ƙa'idatu Bagadadiya, littafi mai kawo maka ƙa'idodi wanda suka shahi karatun haruffa, wato a cikin sauƙi kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Alfun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, hamza, ya'un. Kenan nan ya'un sun kawo guda biyu, amma asali ya'un guda mata isa, wadda suke haruffa na ƙarshe guda biyu nan ya'un ce dukansu. Yanzu ga su mun gaye su a yadda suke ba tare da wasali ba, kuma ba tare da an yi su a waƙe ba. Idan muna so mu yi su a waƙe cikin sauƙi, sai mu ce mukan iya yin su kawai harafi uku uku, kamar yadda muka ce a wancan karatun namu na farko. Sai ka ce alfun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un. Ga karatunmu wanda ya gabata muka ce akwai lam alif hamza ya'un, lam alif hamza ya'un, wanda nan ba su kawo lam alif kin ba, amma nan karatu na ƙasa ga ta nan da muka yi magana akwai lam alif, lamun da alfun. To yanzu mun kare da karatun da ya gabata wancan sati, ga wanda ya ji shi ya ji yadda muka karanta shi. Yanzu karatun mu na yanzu shine wato mai wasali sama, shine fatha. Alfun fatha a, ba'un fatha ba, ta'un fatha ta, tha'un fatha tha, jimun fatha ja, ha'un fatha ha, kha'un fatha kha, dalun fatha da, zalun fatha za, ra'un fatha ra, zayun fatha za, sinun fatha sa, shinun fatha sha, صاد فتحة صا، ضاد فتحة ضا، طاء فتحة طا، ظاء فتحة ظا، عين فتحة عا، غين فتحة غا، فاء فتحة فا، قاف فتحة قا، كاف فتحة كا، لام فتحة لا، ميم فتحة ما، نون فتحة نا، واو فتحة وا، حاء فتحة ها، لام ألف فتحة لا، همزة فتحة آ، ياء فتحة يا. Wannan lamun da alfun, idan ka ce lamun fatha la, kenan zai baka maddi la, harafi na maddi gashi nan tsakiya la, sai ka ce wato lamun fatha la bil maddi la, la kenan zai baka ya'un fatha ya, wato hamza fatha a, ya'un fatha ya. Wannan a gurguje kenan tare da wasali. Karatu na ƙasa gashi ne da za ku gan shi. Idan mun samu bidiyon bai ƙare ba, za mu muku shi a waƙe a gurguje insha Allah. ألف بالفتحة أ، باء بالفتحة با، تاء بالفتحة تا، ثاء بالفتحة ثا، جيم بالفتحة جا، حاء بالفتحة حا، خاء بالفتحة خا، دال بالفتحة دا، ذال بالفتحة ذا، راء بالفتحة را، زاي بالفتحة زا، سين.